Samari, ka ɗaura akuya nan wajen, na yi magana da mahaucin zai zo ya zuwa ya siya.
Babu damuwa, baba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barka dai.
An Fulani Barka da isowa. Mun lafiya, ya gida, ya aiki?
Yawwa, barka, lahiya kalau, alhamdulillah, lahiya.
Yawwa, sannu. Yawwa, ni ne mahaucin da aka yi magana zan zo sai akuyar taka.
O, kai ne ko? To, sani da zuwa.
Ɗan Fulani, to nawa ne ka mata kuɗi a akuyar taka?
To, gaskiya dai ba mu mushi wani kuɗi ba, amma dai ka duba ka siya kawai.
Fulani, akuyar ba ta da lafiya ne? Na ga tana wani irin kashi ne.
A sani na dai kan akuya nan lafiya shi kalau. Jiya ne dai da shekaran jiya bai shi abun shi ba. To, daga baya da Buba ya je jeji ya yi ciyawa ya kamo shi, shi ne ɗan yanki da guda mai da gudawa.
Yana jikinta, ai da albarka sai mu ta haka.
Kana ji ko yadda za a yi?
Akuyar nan ₦12,000.
Kai, albarka, 12,000 kan albarka.
Ɗan Fulani, akuyar nan jinya.
Ko yadda za a yi? Ba a ni ba, ba a kai ba, akuyan nan ka ba da jaka 32.
Jaka 32? A bar mai ta jaka 30, na siya jaka 30.
To, babu damuwa, ka ba da kuɗi. Ka, amma dai ma
Ba ɗan Fulani, ga kuɗinka, ka irga gani.
Ya. Ka, amma dai mahaushin nan mawa ne. Akuya ne yana ƙara kwana 2 mutuwa zai yi. Amma ya siya har jaka 30? Wato na gode, na barka lafiya.
Wannan akuyar na tunanin ciki ne da ita. Ga kuma alamun yunwa a cikinta, ga kuma zazzaɓi. Amma bari in yi mata allura na gani.
Amma kai, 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 ya na akuyan na ya mike zuwa taka? Menene ka mushi haka?
Na ba ta abinci ne, sannan kuma na mata allura, sai kuma na ba ta ruwa ta sha. Ai ina ruwa ta sha. Ai ina
Shaka.
Na ba ta abinci ne, sannan kuma na mata allura, sai kuma na ba ta ruwa ta sha. Ai ina kyautata zaton cewa nan da minti 10 za ta yi haihuwa.
To ai shi kenan, yanzu kawai sai in jira in ta haihu in tafi da shi a ji a ɗai da bafansa a gida cikin gar.
Ban gane ka tafi da shi ba. Kai kan ba ka sayar min da akuyar ba? A masha Allah, akuyar ta haihu kenan.
Radun Allah, ai iya akuyar na sayar maka da shi, banda ɗan shi ke shi.
Kai, ɗan Fulani, suke akuyan nan. Ka suke da akuyan nan.
Ba zan saka ya faɗa, akuya nawa ne fa, ba zan saka shi ba, ka ji ko?
Ɗan Fulani, da mu samu matsala da kai fa. Ya za a yi ka sayar min da akuya kuma ka ce wani?
Radun Allah, karya kake, sai na raɗa maka sandan nan in baka saki da akuyan nan ba.
Kai, kai, wai me yake faruwa ne a nan? Ana. Tun ɗazu ina jin hayya hayya.
Akuya ce muka yi ciniki da shi ya sayar min. Bayan na siya kuma sai na mata allura na ba ta abinci. To daga nan kuma sai ta aihu. To bayan ta aihu kuma ya ce lallai lallai ya ɗauki ɗan na bashi. A hali kuma riga da ya sayar min da akuya na bashi kuɗinsa.
A to kai ɗan Fulani, kai ne baka da gaskiya. Ya za a yi ka sai da akuya kuma ka ce a baka ɗan cikinta? Wannan sam ba zai yiwu ba. Kai ne baka da gaskiya.
A radun Allah sai ya ban na akuya iya akuya muka ciniki.
Tun ɗazu ina jin hayya hayya. To, ni dai kun ga tafiyata. Tun da abin naku na fuskanci ba na ƙarewa ba ne.
Haka fa aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin mahauci da Bafulatani, har sai da suka galabaitar da ɗan akuyan nan suka kusa kashe shi. Daga nan sai wani tsoho mai basira ya yi tunanin cewa wannan faɗan nasu ba mai ƙarewa ba ne har sai an dangana da wajen mai gari.
Ranka ya daɗe, akuya ce aka kawo min ɗan Fulani kamun na siya. To bayan na siya kuma na bashi kuɗinsa. Bayan ya tafi sai akuyan sai ta haihu. Wa shi ne dawo wai sai lallai an bashi ɗan akuya. Alhali kuma na riga na siya akuya na bashi kuɗinsa.
Gari da ya ji duk abubuwan da ke faruwa, Da ya daka tsawa wa ɗan Fulani sai da ya fitsari a wandonsa.
Wannan wani irin shashanci ne? Ina ka taɓa ganin an sai da akuya an sayar da ɗan cikinta? Ai sai ka bari ta aihu a gida sai ka sayar da akuyar ka sayar da ɗan. Amma babu yadda a yi ɗa yana cikin uwarsa a sai da shi. Don haka ku ɗauki akuya ku ba da mahauci akuyarsa da kuma yar akuyarsa ya wuce tafiyarsa. Kai kuma ɗan Fulani, ba haka ake ba, ka wuce ka tafi abinka.